Tabbatar al'ummar jihar Sokoto da 'yan jam'iyyar PDP cewa jam'iyyar PDP na nan lahiya lau, daren dam, babu wata matsala insha Allahu.
Amma ina mai tabbatar maka irin tsari da muka ɗauko mu matasan PDP a jihar Sokoto da goyon bayan da za mu samu daga Aminu Waziri Tambuwal, ina mai tabbatar maka mutanen jihar Sokoto za su yi mamaki. A saurara a gani.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Maryam Sa'ad daga tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa. Ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network da ke jihar Sokoto ta gudanar da zama na takwas akan yadda za a ƙara inganta ƙungiyar da kuma jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Haka ma ƙungiyar ta magantu kan ficewar tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Dr. Attahiru Bafarawa Garkuwan Sokoto, wanda kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP. Zaman tattaunawa da ya samu halartar shugabannin ƙungiyar da mambobi na ta kowane ɓangare. Ambassador Yakubu Abubakar shine shugaban ƙungiyar, ya kuma bayyana yadda zaman ya kasance.
Well, wannan meeting ne kamar kowane meeting na ƙungiya, kuma wannan shine meeting na takwas a Jarman Gagi Community Development Network. Kuma wannan meeting daga cikin wurin yi ne mun tattauna game da abubuwan da suke yawo a gari game da cewa wani jigo ya bar jam'iyyar PDP ko ya matsayin PDP take a yau. Muna tabbatar al'ummar jihar Sokoto da 'yan jam'iyyar PDP cewa jam'iyyar PDP na nan lahiya lau, daren dam, babu wata matsala insha Allahu. Za mu ci gaba da aiki kamar musamman na jam'iyya, kuma jam'iyya mai ƙarfi, kuma jam'iyya wadda za ta karɓi mulki nan da ɗan lokaci mai zuwa insha Allah. And this is the eighth meeting of Jarman Gagi Community Development Network, which we discuss about issues containing how PDP will go on, considering the fact that some are saying PDP is no more because of the incidents of one strong pillar left the party. This forum assures the people of Sokoto State and the members of the PDP that PDP remains strong and united.
Shirin Taskar Siyasa ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya sauraron dukkanin shirarruwan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa, inda muke tare da jagororin ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network da ke jihar Sokoto. Maryam Sa'ad ce ke gabatar da shirin. Ku dakace mu. Honorable Faruk Umar Yabo, Jarman Gagi, wanda shine ya assasa ƙungiyar, ya zamta da manema labarai akan yadda za a inganta jam'iyyar PDP, inda ya bayyana ra'ayi akan ficewar tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Bafarawa Garkuwan Sokoto, wanda kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP, kana mahaifi ga ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar ta PDP a zaɓen shekarar 2023.
Kamar yadda na faɗa, ba abin da zai taɓa jam'iyyar PDP Tahiru Dalhatu Bafarawa ya fita. Quite alright, we cannot dispute cewa Bafarawa ɗan siyasa ne, yana da mutane, kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto ne. Kuma Bafarawa ai bai hita jam'iyyar PDP ba lokacin da ɗan shi yana takarar mataimakin gwamna under platform na PDP, sai da aka samu jarabawa ta kwacewar zaɓe. To yanzu an samu jarabawa kwacewar zaɓe, ya yi deciding zai bar jam'iyya, abin bai zo muna as abin mamaki ba. Muna yi mai fatar alheri ga duk abin da ya samu gaba a jam'iyyance kuma siyasance. Amma ina mai tabbatar maka fitar shi ba ta da wata nasaba da taɓa jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Wanda ke hita PDP Sokoto yau ta girgiza shi Aminu Waziri Tambuwal.
To akwai raɗe-raɗin cewa shi ma fa nan gaba yana iya hita ma jam'iyyar.
To yanzu nake jin wannan magana daga gare ka. Kuma in Aminu Waziri ya yi shawarar zai bar jam'iyyar PDP nan zuwa gaba, to yana da dalilan shi da yasa zai bari, kuma muna tare da shi 100%. Babu jam'iyyar da ba ta son magoya baya, babu jam'iyyar da ke son wani ya fita daga cikinta. Amma a wani lokaci fitar wani kuma tana iya zama alheri. Ai da Bafarawa da mutane ne da su tsaya PDP ba PDP gaskiya za su yi ba, ai gara su fita. To kuma magoya bayan shi na da dalilin su goya mishi baya su bi shi saboda girmamawa da mutuntawa. So ba laifi ba ne wannan. Amma ina mai tabbatar maka irin tsari da muka ɗauko mu matasan PDP a jihar Sokoto da goyon bayan da za mu samu daga Aminu Waziri Tambuwal, ina mai tabbatar maka mutanen jihar Sokoto za su yi mamaki. A saurara a gani. I don't think that speculation is true. Quite frankly, Bafarawa is a strong and grassroots politician, but his exit has nothing to do with crumbleness of PDP. PDP is a strong political party. In fact, it's the strongest political party in Nigeria. There is no way a exit of former Governor Bafarawa Will shake the strongness of the party in the state. That is the gospel truth. In fact, at this material point in time, the only person that can move out of PDP and PDP in Sokoto State will shake is right of Honorable Aminu Waziri Tambuwal.
There are also Too, he may decide to leave the party.
I'm telling you that. Well, I'm hearing it from you for the very first time. If he chooses to leave the party, he has his own reason and we will support him and we will follow him. But as for now, as it is right now, he is the leader of PDP in Sokoto State and we are solidly behind him. The exit of Bafarawa has not come as a surprise to us because Bafarawa didn't exit PDP when his son was the running mate to Sokoto State gubernatorial candidate Malam Ubandoma. But after the gubernatorial election and after PDP has been defeated, or I will say the mandate has been stolen, Bafarawa decided to leave. So if he chooses to leave, it's like his lifespan. The lifespan of Bafarawa's stay in PDP has come to an end, and we are wishing him well in his future political endeavor. But I'm talking to you right now, PDP is strong and will keep being strong in the days to come. I'm assuring you have so many political initiatives that we are going to unfold in 2025. And believe you me, PDP will come out stronger even after the exit of Dalhatu Bafarawa.
Loyalists to Bafarawa under their leader, Professor Maishanu, he also yesterday or day before yesterday called a meeting and also decided to exit the party as a sign of loyalty to the Bafarawa. Don't you think this is a huge blow to the PDP?
See, in politics, everybody has his own personal opinion, and you have to respect somebody's opinion when he chooses to stay or he chooses to leave. There's nothing wrong in the loyalist of Bafarawa following him to the camp from PDP. There's nothing wrong with that. And I don't want our youths in Sokoto under the platform of People's Democratic Party to bother themselves with the exit of Bafarawa. That is not what we are. What we are going to focus on is how to re-strategize politically and move our party forward. Bafarawa has gone and you cannot change that. So it's not an issue anymore. Our only issue now on ground is how to support the policies and programs and initiatives of Aminu Waziri Tambuwal, coupled with what the youths like us are coming up with.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhara TV. Maryam Sa'ad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukan yanar gizo YouTube channel, Facebook, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun gode.